Masu kallon mu da sauran mu, barka ku da kasancewa tare da mu a wannan lokaci. A kwana-kwanan nan ne aka sami wani rikici tsakanin makiyaya da manoma a yankin Bagaruwa a cikin jihar Tawa. Aka sami takaddama tsakanin makiyaya da manoma, inda har makiyayan suka harbe mutum huɗu daga cikin manoman. Mun sami labari ga manema labarai da cewa lalle su makiyayan suka tsere suka bar dabbobinsu. A halin yanzu mun sami labarin cewa an kama bahillaci guda ɗaya. Kiran da za mu yi ga hukumomi ko mutane masu faɗa a shi a cikin jihar Tawa ko kuma a Nijar baki ɗaya, irin wannan abubuwa kakin su faru a dinga ɗaukan matakai. Kun san da cewa manoma tun kwanan baya sun yi kuka da cewa lalle makiyaya na shigowa musu a lokacin da ba su ɗebe albarkatun nomansu ba. To ina ganin dai kamar dai ga muka sami labari ga manema labarai a wannan wurin dai shi kun san wuri ne inda ake noman rani nake tamaha. Wanda muke tamaha wurin da ake noman rani su makiyayan sun kaso su shiga ko sun shiga ne su ci wurin. Kun san dai wannan wurin ba a yi adalci ba. To muna kira ga shugabanni su dinga adalci tun daga bisa kwansanye har zuwa da mayor, su ne al'umma suka zaɓa. To ku dinga bin diddigi, kuna bibiya ku san menene ke faruwa a cikin yankunan, a cikin yankuna daban-daban. Menene kukan manoma, menene manoma suke buƙata, su kuma makiyaya menene kukan su, wani abu suke buƙata, a dinga muku adalci. Bai kamata yau a ce manomi a zaka a cinye mai abinci kuma har a zamanto a halbe shi. A halin yanzu da manoma ne suka yi halbi, suka harbe makiyayan, za a ɗauki hukunci mai zahi da tattare da su. To muna kira ga shugababi, idan farko ne zuwan kwanan tasha, kamar na subscribe da liking kan sharing, kasance tare mu a cikin shiri na gaba. Ba muku fata alheri. Idan farko ne zuwan kwanan tasha, ga manta da subscribing da liking kan sharing ga yan uwa. Rubuta muna ra'ayinku a ƙasan comment. Kasance tare mu a kowane lokaci a shiri na gaba.